A daidai lokacin da sauran jihohin ƙasar ke wani gagarumin jerin gwanon nuna ɓacin ransu ga abin da suka kira katsalandan daga Tarayyar Turai, jihar Tawa ma ta shirya irin nata taron, inda dubban mutane suka fito akan tituna a wannan Asabar, kamar yadda aka tsara shirin a biranen Bamako, Wagadugu da Yamai, a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta M62. Wakilinmu na jihar Tawa, Isufu Mamman, ya halarci sabgar, ga kuma tsarabar da ya aiko mana.
A wani abin da ke zaman nuna ɓacin ransu ga ƙudurin da wakilan zauren shawarar Majalisar Tarayyar Turai ta zartar a kwanakin baya kan buƙatar su ta sakin babban aminin Tarayyar Turai, wato hambararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, al'ummomin ƙasashen IOS da suka hada da na Mali, Burkina Faso da Nijar sun gudanar da wasu sabgogin jerin gwano da ya haɗa dubban jama'a tare da fitar da wasu jerin sanarwoyin. A nan Nijar, baya ga babban birnin Yamai, a cikin manyan jihohin ƙasar ma an shirya makamantan sabgogin kamar a jihar Tawa, inda tun da sahin safiyar wannan Asabar dubban jama'a da suka hada da ƙungiyoyin mata da na matasa, 'yan kasuwa, ɗalibai, masu sufuri da sauransu, a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Tawa, Kanar Manjo Suleiman Ahmadu Musa, da makarabansa na ƙananan hukumomin shiya ta ɗaya da ta biyu da kuma hukumomin gargajiya, suka fantsama akan titunan garin da nufin nuna ɓacin ransu ga abin da suka kira katsalandan daga Tarayyar Turai ga harkokin cikin gidan ƙasar ta Nijar. Alhaji Nasir Ibrahim, jagoran ƙungiyar MC Sande Mutunci Burkintarai reshen Tawa, ƙungiyar da ke zaman silar wannan sabgar, ya ce.
Kamar yadda ka gani, alhamdulillah, su wannan ƙasashe guda uku, Mali ga Burkina Faso sannan Nijar, abu ne wanda ya matuƙa ɓata ma mutane rai. Gami da haka ne muka gani ga ya kamata mu fito kwanmu da kwalkwatanmu, tunda manufa ƙasashen nan guda uku ɗaya ce, tafiya ɗaya ce, rigar mu ɗaya ce, wandon mu ɗaya ne, takalmin mu ɗaya ne, kuma siyasar mu ɗaya ce. To saboda haka bikin farar kaza, Alhaji su ba gaya ba ne, muke shirya gagarumar jerin gwano a dukkan ilahirin faɗin jihohin Nijar, tare da nan Nijar da Burkina Faso da Mali a take a lokaci ne, domin a nuna ma ita ƙungiyar Tarayyar Turai cewa wannan zance an riga an wuce shi, bakin alƙalami ya wuce. Mu yanzu abin da ke gaban mu, ina mafita, yaya za a yi a bullo da wani al'amari, wata hanya kyakkyawa wacce za ta samu ma talaka sauƙi da kuma ya ji daɗin yanayin rayuwa, kuma da yardar ikon Allah ba za a dawo baya ba. Wannan gwamnati za ta tabbata cewa lalle tana da goyon bayan talakawanta gaba da baya.
Bisa ga adadin jama'ar da suka fito a wannan ranar, ko shakka babu jihar Tawa ta karɓi sunanta na cibiyar refondation, wato juyin juya halin da ƙasar ke ciki, a cewar Alhaji Awale.
Ka san lokacin da aka yi wannan wato juyin mulki na 26 ga watan Julai, sai mutane suna kama a Tawa a ba a yi komi ba. Mu ko muna muka fara hutuwa, muka ce ba mun yarda da wannan juyin mulki, mun yarda da shi yau, mun yarda da shi gobe. A lokacin da aka dinga hutawa, mun hikuwa hutawa, muka gwada mun yarda, kuma muna goyon bayan 100% wannan tsari na refondation, sake tsarin mulki wanda muke wahala cikin shekara 65 ya yi wa malam isu.
Wannan nesa wakilin haɗakar ƙasashen nan guda uku na IOS da ya fito takanas daga birnin Yamai, Malam Umar Maman, ya ce yana jinjinawa al'ummar Tattawa bisa ga yadda suka fito.
A yau abu ya bani shawa. Na gani an Tawa sun hito sun ga da kansu da suke son kasan ga nasu da an Niger. Kan mu bari nasarun ga su samu saraba mu. Al'umman kasan Tawa, ina godiya muku, na gani abin da kuka yana ba shawa. Mu dai confederation mu haɗa kan 'yan Niger, 'yan Burkina Faso, 'yan Mali, mu zama uwa guda uba guda. Paske abin da nasarun ba sa so kenan.
A lokacin da yake jawabinsa ga dubban jama'a, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen fula na jihar Tawa, Malam Bawa Ɗanbaki, ya nuna takaicinsa ga matakin da Tarayyar Turai ta ɗauka a kan ƙasar ta Nijar dangane da yanayin hambararren shugaban ƙasar da ta buƙaci da a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba.
Yau ina wa Allah godiya da zan ɗaukan magana a sunan ƙungiyoyi na farar hula wanga taro a makadushin taro da nasaru suka yi kwanakin baya su hidda tsohon shugaban ƙasa da cikin gidan kwaso, su aza milkin da suka so a nan Nijar. To jama'a, in ba sarɓe ba, mu dai ba mu cikin ƙungiyar nasaru, Bazoum ba nasara ba ne. To mu kawo nasaru sha'anin ƙasanmu? Kakkutan manin sun yi na dan Bazoum ko sun yi na dan gyaran ƙasa, sun yi na dan manufarsu ta arzikin ƙasanmu ya zamanto mallakinsu.
A.
An dai samu halartar mahukuntan jihar, daga ciki har da gwamnan jihar Tawa, Kanar Manjo Ahmadu Suleiman Musa, da makarabansa, da ƙungiyoyin mata, da sarakunan gargajiya, da ɗaliban jami'a, da na ƙananan azuzuwan makarantu, da matukan ababen sufuri, da 'yan kasuwa da suka amsa kiran wannan fitacciyar ƙungiyar ta MC Sando Mutunci Burkin Tarai a gurin taron jerin gwanon da aka gudanar a lokaci guda a ƙasashen Mali da Burkina Faso, daidai da sauran jihohin ƙasar ta Nijar.
Parlement Union européenne. La résolution du
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.